Raddi zuwa ga masu jawo wa sunna baƙin jini, musamman su Baffa Hotoro. Masu jawo sunna baƙin jini da zagi da cin mutunci da yin wasu ɗabi'u wadda sai ka kyamaci sunna. To a matsayin wanda muke ikirarin sunna, ya kamata mu barrantar da kanmu da irin waɗannan da'awa. Domin akwai waɗanda suke da'awa ta cin mutunci, ta wulaƙanci, ta tozartarwa, ta keta alfarman masu alfarma, wadda sukan kutsa kan waɗanda ya kamata a kimanta su sai su wulaƙanta su ta hanyar zagi, in ta ɗauro fiye da zagi ma. Ana abun ya ɗan ɓaci, akwai wasu a cikin. Abin ya ɗan tsaya fa baya yi. Eh, ba daga nan ba ne, daga ciki ne. Yawwa, ya kawo, ya kawo. Na'am. Da sunan wa'azi suke zagi, suke cin mutuncin mutane, wadda duk ya kamata ahlus sunna su fito su barranta da wa'annan mutane. Na ambaci Baffa Hotoro ƙarara, wadda ɗabi'ar da kake yi kai Baffa Hotoro gaskiya ta fita hankali, ta fita hankali, ta shiga irin tsari kamar matsala na ƙwaƙwalwa. Sannan na biyu, 'yan kasuwa. Idan na ce 'yan kasuwa, ina nufin waɗanda suke nisabta kansu da marigayi Sheikh Idris Abdulaziz, Allah ji kansa, waɗanda suke cin kasuwa da sunansa, da sunan almajirantuwa gare shi, suna nisabta kansu da almajiranci, wadda shi wannan bawan Allah, Allah ya yi masa ɗaukaka a duniya, ya sanu, ya karɓu karantarwarsa a bakin mutane da yawa, sun amince da shi a matsayin mai gaskiya, mai faɗan gaskiya, mai kuma karantar da tauhidi. To su ba za su gina tauhidin sun ba, ko ba za su gina da'awar sun ba, sai sun jingina kansu da sunansa. Saboda in a matsayinsu su kansu ne haka, ba wanda zai saurare su, kuma babu wanda zai kula su. To don haka sai suka shiga ƙarƙashin lakal izzu in maulaka azza wa in yahun fa anta lada bahbuhatil kauni sa'iru. Sai suka shiga ƙarƙashin wannan, suka almajirantar da kansu ƙarfi da yaji ƙarƙashinsa. Akan samu waɗannan ɗaiɗaiku da mutum ya tashi sai ya fito a matsayin malam, wato mai sai da maganin gargajiya. Yau mai sai da maganin gargajiya ya san Ƙur'ani tana da daraja, ya san manzon Allah yana da daraja. To da in ya tashi yana son maganin gargajiyarsa ta sayu, sai ya ja maka aya a ina? A Ƙur'ani. Sai ya ja maka hadisi na manzon Allah, ya ce ai manzon Allah ya ce kaza, ya ce ai Allah ya ce kaza, dan kawai ya ja hankalinka ka yarda da shi ka sayi maganinsa. Ina fata mun fahimta. To su ma waɗannan 'yan kasuwan, su fa da'awarsu ba za ta tafi ba har sai in sun nisabta kansu da shi Malam Idris ɗin tukunna kafin da'awarsu ta tafi. To shi yasa wasu da ji sai su fito su wargaza maganganu, su yi maganganun da dai ta trending, su tada fitina, su tada bala'i, su kawo hargitsi cikin addini. Sakamakon da a wa'annan har akan samu su sukan kyamaci ma su yi addinin musulunci din. Wasu ma suna cikin musuluncin ba su karanci addinin musuluncin ba, ya jawo sun fita a musuluncin sun zama kafirai. In ka tambaye su me dalili, sai su ce hargitsi yayi yawa. Kuma ba kowa suke kawo wannan hargitsin ba illa wa'annan mutanen. Sannan masu irin wannan da'awan su suke ƙara wa su masussuka yawa, su suke ɗiban mutane suke kaiwa masussuka. Ka je ka kawo maganganun malamai ka yi mata muguwar fassara, ka haɗa ta da abin da take cikin zuciyarka ka yi mata muguwar ma'ana. Ka je ka kawo hadisan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ka yi mata mummunan fassara. Kuma in ka mata mummunan fassarar nan, ka shigar da ita daidai da irin yadda kai ra'ayinka take so, sannan ka cusa su su tafi tagwaye, sai a ga kaman Allah ne ya faɗa, ko a ga kaman manzon Allah ne ya faɗa, ko a ga kaman hakan malaman suke nufi daidai da tsiyarka. Yanzu ji abin da Baffa Hotoro ya yi, wadda nake kallo a YouTube, abin ya ɓata min rai ƙwarai da gaske. Ga maganan da Baffa Hotoro yake kawowa.
Ga kuma abin da aka tambayi malamai da irin yadda suka kawo. Ku gane da bambanci da manufar Baffa Hoto da ta shiga cikin maganan, yadda ya dinga kiran Sheikh Dahiru, yana zagin shi da ce masa fasiki, yana zagin Sheikh Dahiru. Na Facebook ba murya? To Muhammadu, to abun fa ba murya.
Ina ga daga network ne, amma wancan yana ɗauka. Kar in an katse wancan yanzu zai zama ba full ba, full ɗin yana can gaba gara a sa. Yanzu an dakatar zai zama ba.
To yanzu ku duba ku ga yadda Baffa Hotoro ya dinga zagin Sheikh Dahiru, ya dinga dura mai zagi, yana zagin shi, yana gaggaya mai mugan maganganu. Mutum ya rasu yana kwance, ana masa fatan alheri, ana masa addu'an ya shiga aljanna. Wai idan Sheikh Dahiru ya shiga aljanna, me takaicin mu? Me takaicin mu? Idan Allah ya kai shi wuta, me jin daɗin ka? Kuma yanzu idan ka zagi Sheikh Dahiru, ka ci mutuncin shi, menene da a wanda kake, me kake karantar da mutane? Kai Baffa Hotoro, abinda kake yi ya fita hankali. Kamata yayi a hana ka wa'azi. Kamata yayi a Baffa Hotoro a hana shi wa'azi, ko a taka mai burki. Yanzu wannan jawa sunna daraja ne ko kuma jawa sunna? Yanzu aka ce wai mu ahlu sunna, inda da'awan Baffa Hotoro yake, mu ahlu sunna haka muke wannan da'awar, wallahi tallahi na rantse da Allah ba wanda zai yi sunna. Ka zagi ƴan uwanka, uwa ta uba, ƴan uwanka ahlu sunna, ka koma ba wanda baka zaga ba, uwa ta uba, ba kalaman da baka aiki da shi, ka ce ɗan iska, ka ce ɗan, ba kalman da baka faɗa. Duk wata kalma in ta yi muni, Baffa Hotoro zai tafi da ta fito a bakinsa. To yanzu ka duba ka ga Sheikh Dahiru yanda Allah ya karɓi rayuwarsa a daidai wannan lokaci, ba a ko ne shi ba, ka fito kana zagi, kana zagi, kana cewa fasiki ne, kana cewa mutumin banza ne. Dahiru Bauchi ma yake cewa, yace Dahiru Bauchi mutumin banza ne, ya dinga mugan maganganu akan bawan Allah nan. Kuma ka je ka yi ƙarya wa Imamun Nawawi, ka daidaita shi da irin abin da ke cikin zuciyarka, ka yi ƙarya wa Ibn Hajar a cikin littafin shi, kana fassara daidai da yadda ranka take so, kana mai sharhi wa magana ba inda Ibn Hajar din yake nufi ba. Bari ku ji, bari mu karanta. Ga tambaya da aka yi, ku tsaya kawai ku ji fata wanda zan karanta din. Hal yajuzu an nadhkura zulm al-Hajjaj fi majalisina? Kun san Hajjaj bin Yusuf al-Thaqafi aiko, wanda ya mutu, wato wanda ya dinga kakkashe sahabban manzo Allah, ai kun san shi aiko, wanda ya dinga kakkashe mutum 120,000 ya kashe a rayuwarsa, 120,000 ya rai kawai ya kashe. Hatta su Anas dan Malik sun ji jiki a wajensa. Su Anas dan Malik, wasu mutane suka kai kukansu wajen sahabin manzo Allah Anas dan Malik, da ke yaro ne, ya dan ja shekaru, shi ma ya shiga ƙarƙashin mulkin Hajjaj, ana wato rayuwa zamanin sa, ya je ya sami Anas dan Malik, mutane suka samu Anas dan Malik ma suka ce mu fa ga irin abin da muke fuskanta daga wajen wato Hajjaj na wulakanci da cin mutunci da yake mana da kisa. Yace manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce ku yi haƙuri akan zaluncin shugabanni, za ku gansu a bayana, ku yi haƙuri har sai kun haɗu da ni a tafkin Alkauthara. To kun ga abinda sahabban manzon Allah ma suka shaida yayi zalunci. To bari ku ji. Hal yajuzu an nadhkura zulm al-Hajjaj fi majalisina? Shin ya halatta tunda Hajjaj ya rasu mu yi ta ambatan zaluncinsa a wajen majalisosin mu, wajen da zamu zauna? Fa kathirun min al-ulama yadhkurunahu ala al-manabiri. Da yawan malamai suna ambatan Hajjaj akan mimbarorinsu, ma ilmi, tare da sanin anna Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallam, cewa lalle manzo Allah sallallahu alaihi wasallam qala, ya faɗa, uzkuru mahasina mautakum. Manzo Allah ya ce ku dinga ambatan kyawawan abubuwa na mamatanku, wa kuffu an masawi'ihim, kuma ku kame daga dukkan wani mugan abubuwansu. Wa kadhalika dhikru hadithati khalqil Qur'an, hakan nan kuma wato mas'ala da aka dinga ambatanta na wato halittan Alqur'ani, wanda a zamanin Imamu Ahmad bin Hanbal an samu irin wannan, wanda wasu suka zo suka dinga cewa Alqur'anu makhluqun, Qur'ani halitta ne. A aqida kuma na sunna Qur'ani ba halitta bane.
An gane, wa qul ghairu makhluqin kalamu malikina bidhalika dana al-atqiya wa afsahu, wadda cewa lalle aqidan mu shine Qur'ani maganan Allah ne kuma ba halitta ba ne. To da irin wannan wa zulmil ma'mun lil ulama, da yanda ma'mun ya dinga zaluntan malamai, shin wa ya halatta a yi ta ambatan wannan? Al-ijaba, malamai suka ce amsa, alhamdulillah, yabo da godiya sun tabbata ga Allah, wassalatu wassalamu ala rasulillah, yi tsira da aminci su tabbata akan manzon Allah, wa ala alihi wa sahbihi, amma ba'd. Fal hadithu al madhkuru fihi da'fun. Hadisin nan da aka ambata fa cewa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce ku kame kar ku dinga ambatan mummuna akan mamatanku, ku dinga faɗan mai kyau. Hadisin farko ya ce wannan hadisin fihi da'fun, akwai wato rauni a kansa. Wa yughni anhu hadith la tasubbu al-amwat, ya wadata ba sai an kawanci hadisin ba, ga hadisin da ta inganta wanda manzo Allah yake cewa la tasubbu al-amwata, kar ku yadda ku dinga zagin mamata, fa innahum afdau ila ma qaddamu, saboda su sun riga sun riski abin da duk suka gabatar. Wannan hadisi ingantacce ne, rawahul Bukhari, Bukhari ne rawaito. Yace wa qad khassa man wa qad khussa min hadha al-hadith al-fasiq al-musta'lan bi fisqihi aw al-musta'lin bi fisqihi. Hakika a wannan hadisi da aka kawo shi an keɓance wanda ya halatta a ambaci tsiyarsu shine alfasik, wanda yake fasiki, almusta'lin, mai ƙoƙarin bayyana bi fiskihi, fasikancin shi, wal mubtadi', da kuma dan bid'a, adda'i ila bid'atihi, wanda yake kira zuwa ga bid'ansa. Ku ji maganan daga farko har zuwa ƙarshe za ku gane. Fayuzkaru bima fihi min ash-sharri, da a ambaci abin da ke tare da shi na sharri, lil maslaha, domin maslaha arrajiha, wadda take tafi karkata. Qala Ibn Hajar fil Fath, Ibn al-Hajar ya faɗa a cikin Fathul Bari, inda shi Baffa Hoto yake karanta kenan, ya ce qauluhu ya'ni al-Bukhari, faɗin sa ma'anan Bukhari, babu ma yunha an sabbil amwat, babu ma yunha an sabbil amwat, babin da ke bayani akan abin da aka yi hani dan a zagi mamata. Qala Zain bin al-Munir, wannan malami yake cewa lafzu tarjama, lafazin wannan fassaranta, yushiru bin qisami sabbi ila manhiyin wa ghairi manhiyin. Wannan fa cewa ambaci mamata da mummunan abu ya kasu kashi biyu, akwai wanda aka hana, akwai wanda ba a hana ba. Wa lafzul khabari madmunuhu annahyu anis sabbi mutlaqan, lafazin nan yana ba da labari akan cewa lalle a sake kawai bai halatta a zagi mamata ba. Wal jawab, amsa a nan, anna umumahu makhsusun bi hadithi Anas sabiq, lalle gamewansa ya gabata ne da hadisin Anas dan Malik wanda ya gabata, haythu qala sallallahu alaihi wa sallam, ta yadda manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya faɗa inda sana'ihim bil khabari bil khairi, wajen cewa a ambace su da alkhairi, a yabe su, wa bi sharri, da kuma sharri, wajabat wa antum shuhada'ullahi fil ardi wa lam yunkir alaihim, intaha. Yace wannan hadisi da aka rawaito shi, an wuce da gawa, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yana zaune, sai aka yabi gawan da alkhairi, sai manzo Allah ya ce aljanna ya wajaba ma gawan. Aka sake wucewa da wata gawa, aka ambaci gawan da sharri, manzo Allah ya ce wajabat, wutan jahannama ya wajaba wa gawan. Sai aka ce a nan ai manzon Allah bai hana waɗanda suka ambaci mummunan nan akan gawan nan ya ce kar ku sake faɗa ba. Da haka daga nan shine aka ce an raba gida biyu, akwai wanda ya halatta, akwai wanda kuma bai halatta ba. Wa min hadha bab, to bari ku ji a ƙarƙashin wannan babi, zikirul Hajjaj wa adrabihi, ambatan Hajjaj da makamantansa, min zalama, daga cikin azzalimai, wa zikirul Ma'mun, da kuma ambatan Ma'mun, wa ashbahihi, da kuma makamantansu da makamantansa, min ad-du'ati ila al-bid'a, daga cikin waɗanda suke da'awa zuwa ga biɗa, tahdhiran lin-nasi, dan gargaɗi wa mutane, wa bayanan li'aqibati zulmi, da kuma bayani dangane da ƙarƙashin, wato ƙarshen zalunci, wa tadhkir, da kuma wato faɗakarwa, basirul basar bi sabril ulama wa thabatihim, da kuma irin yadda aka kawo haƙurin malamai da kuma tabbatuwansu akan gaskiya. Walam yazal ulama yadhkuruna amsala hadha abra al-usur, wannan malamai ba su gushe ba suna ambatan wannan iya tsawon lokaci.
To ana abin da kun ga suke nufi, malamai su cire alƙalami su yi rubutu. In mutum ya rasu ba laifi idan akwai kuskurensa, shine fa ma'anan maganan. In mutum ya rasu ba laifi idan abin da ya karantar akwai kuskure, a zo a ce ga kuskure nan, sai a ja layi a ce to sauran daidai ne. Wannan fa shine abin da ake nufi. Ba wai mutum ya mutu kuma ka zo ka hau kansa kana zagin sa ba, shine ma'anan ba. Ina fata mun fahimta. Gashi kun ji nan, wannan a ce ga abin da mutum ya yi na kuskure don a gargaɗar da mutane kar ku koma yi, wannan ya halatta, wannan ba matsala ba ne. Shi yasa ake samun kaji an ce kullun yu'khadhu min qawlihi wa yurad illa sahiba hadha alqawl, illa sahiba hadha alqabr. Shine Imam Ali ya faɗa, kowa ana iya ɗaukan maganansa a yi watsi da ita, sai ya nuna kabarin manzo Allah ce sai dai ma'abucin wannan kabarin shine kawai wanda in ya faɗi magana alal aini war ra'as dole a bi. Amma in dai wani mutum ne to zai iya faɗa, zai iya yin kuskure. Shi yasa su Imamu Ahmad bin Hanbal da Imamu Malik da Imamu Shafi'i da Abu Hanifa dukkansu sun faɗa, sun ce suna faɗan magana ta yi daidai, suna kuma iya yin kuskure. Duk abin da suka faɗa ya yi daidai, ku ɗauka ku aiki da shi. Duk abin da suka faɗa ya saba, suka ce a yi watsi da ita. Wannan shine wannan abin da aka sani a musulunci. Yasa duk duniya gabaki ɗaya ba wanda ya isa ya yi magana a ce ta yi daidai sai manzon Allah. Kuma Allah ya ƙi, aballahu an yutimma illa kitabu. Allah ya ƙi komai ya cika sai littafin shi. Babu wani abu a duniya da da a ce da a rubuta shi in ba daga Allah take ba sai an samu kuskure. Ko menene sai an samu kuskure. Da haka idan akwai wanda ya karantar da bid'a ko shi waye, in mun gane wannan bid'a ne ba da mu bar mutane akai ba, sai mu ce wannan bid'a ne a karantar da mutane su guda. Ina fata mun fahimta. Alal misali, ni ina da fahimtar maulidi bid'a ne. Allah ya ji kan Sheikh Dahiru, shi da fahimtar cewa maulidi ba bid'a ba ne. In na zo zan ce to Sheikh Dahiru Allah ya ji kansa, maulidi da ya ce bid'a ne, me ya ce sunna ne, mu bid'a ne muka a wajen mu ba da a yi ba. An fahimta? Ya ce salatul fatihi za a yi ta, mu a wajen mu bid'a ne, Allah ya ji kansa, nan yayi kuskure ba daidai ba ne, Allah ya kai shi aljanna. Haka mu muke so. Ina fata mun fahimta. Wannan shine fa abin da ake nufi, ba ka fito kai zagi ba, ba shine ma'ananta ba. In kuma wannan ne a cikin rubutun malamai duk gashi nan an rubuta littattafai ana nan. Allah ya sauƙaƙa. Wa min hadha al-bab ذكر الحجاج وأضرابه من الظلمة وذكر المأمون وأشباهه من الدعاة إلى البدعة تحذيرا للناس وبيانا لعاقبة الظلم وتذكيرهم بصبر العلماء وثباتهم. ولم يزل العلماء، ما لم يبسوا غشي يذكرون أمثال هذا، سنة أنبتن كتن كتن ونن كي كجمع غنن فا سنة ما لم يبسوا غشي با سنة أنبتن إرن ونن. Shi Baffa Hotoro yayi fasara ne daidai da yanda ransa yake so. Ƙarya kake, fasaran ka ba daidai ba ne. Ƙarya kake, ba haka fasaran take ba. Ga abin da malamai suka faɗa. Waye malamin ka da ya fassara maka wannan daidai? Wanda ma ka dinga kuskure akan baki, ya dinga kuskure a wajen fassara, ya dinga kuskure a wajen fassara. Ina wannan magana, ai ina magana da shi, yanke alaka muka yi da ni da shi, ba mu abin nan. Duk da na riga na sani cewa Baffa Hotoro ya kyautata mun lokacin da nake kurkuku, har kuɗi ya turo gidana, amma fagen aƙida na karantarwa da barna da da'a wa addini dole a ja layi, mu ja layi da mu da kai mu gaya maka. Abinda kawai ne da shi da awan Baffa Hotoro shine bai halatta ka fito ka hau mimbari ka dinga zagin shugabanni ba. Wannan kan ina kan wannan aƙidan, da ba na kanta, amma yanzu ina kanta. Amma zagi wannan da'awar ka mummuna ce, ba daidai kake yi ba. Ga abinda malamai suke faɗa. Yace a nan, ya ce walam yazalil ulama, ma'anan maganan ka jita, malamai ba su gushe ba, yadhkuruna amsala hadha, suna ambatan irin kwatankwacin irin wannan, abar al-usur, cikin tsawon zamani ana ta ambata, gashi a rubuce, a ce wane ya rasu amma ga kuskurensa, wane ya rasu a ce ga kuskurensa. Nan muna karantar da ahalari ai, to amma in muka zo wajen da mai ahalari kuskure, nakan ce ku yi baka a nan, ta ci karo da ayan Qur'ani, ta ci karo da hadisi. Ai na shayin haka ko? Ai shine abin da ake nufi, ba wai zagin su ba. In akwai kuskurensa a fito da shi ai bayani, ba wai ka fito ka zage shi ba. Wannan zagin da kai ta'addanci ne, dabanci ne, taratsi ne, ba haka ake nufi ba. Kai ne ka fasara yadda kake so, ƙarya kake, ba fasaran ba kenan. In ka isa ka sake fasarawa, ba daidai kake yi ba.
Qala Shaukani, Imam Shaukani yake cewa fi sharh al-hadith al-madhkur, cikin sharhi na hadisi al-madhkur wanda aka ambata yanzu, wal wajhu tubqihi al-hadith, tabqiyatu al-hadith ala umumihi, wa ala tabbatar da hadisin akan umuminsa cewa lallai ba a zagin mamata, illa ma khassahu dalilun, sai abin da dalili ya riga ya keɓance, kasana ya alal mayyit bi sharri, kaman yabon mamaci da sharri, wa jurhil majruhin, da kuma suka akan masu illa, ka soke su, minar ruwati, daga cikin masu ruwaya. Ah to wai ga abin a fili, ka ce zagi, ka kira shi Ɗahiru da ka ce mutumin banza ne, mutum yana kwance ka kira shi ka ce mutumin banza ne. Me kake so ka yi da'awa a ciki? Me karantarwan a ciki? Ka amma wallahi raina ya mummunan ɓaci, na ji takaici jiya, ina jin abun nan wallahi kamar ɗauki waya na in wurgi da ita, haka nake jin takaici. Nace yanzu wannan me yake karantarwa? Wallahi ina magana sai na buɗe littafi, sai nake kallon maganan da yake faɗa, ma ba fasaran ba kenan, ba kuma ma'anan maganan ba kenan, ya juya ma'anan, kuma duniya ba su san larabci ba, sai suna ta kallon yadda suka san turanci, su iyakaci abin da suka ba daidai yake karanta ba. Ba Hotoro fasaran da yayin ba daidai ba ne. Wallahi yana bayanin sai ina ta ganin kurakuransa na nahawu, kurakuransa na fassara, yana ta yi yana kuskure. Baffa Hotoro kana karanta bakin ba daidai ba, ina jin shi amwata, sai na ta cewa amwati amwati. To sai wasu ka taba shi suka ce masa a'a ba amwati ba amwati ba ne, amwata ba haka da aka karanta. To sai ya sake gyarawa, yana cikin ya sake kwabawa, ya maimaita kuskure da in ba dan na gefensa sun gyara masa wallahi ba zai gyara ba har ya karasa karatu. Ni har kunya nake ji masa a wuraren fassara. Allah ya sauke. Muna fa jin fassarar da wasu suke yi. Kun tara jahilai a social media, ba abin da suka sani he turanci. Kuna ta cin bakin su da karatun da jaye-jayen baki, da jaye-jayen baki. Allah ya sauke. Illa ma khassahu dalil. Ai mun karasa wallahi, mun karasa. To ai ba da a gane ba ai ko? Mun ɗauko magana dole mun kai ta ƙarshe. Wal wajhu yake cewa illa ma khassahu dalilun ka thana'i 'ala al mayyit bi sharri wa jurhi al majruhina. Ka ji ma'anan abin da ake nufi din, da suka waɗanda suke da suka a jikinsu, soke su minar ruwati, daga cikin masu ruwaya. Wannan mun riga mun sani littattafai da aka yi su akan al-jurh wal ta'dil, wanda da a zo a samu malami wajen da yake da kuskure sai a soka, a ce nan a ja baki, sai a ce to iya nan kuskure ne. Wannan malamai suna nan, malaman jurh wa ta'dil, su shiga cikin littafi su yi gyara. Wannan a musulunci akwai shi. Minar ruwati, daga cikin masu ruwaya akwai masu rawaito hadisi, sai a ce wane da ya rawaito hadisin ko hadisi kaza akwai mutum almuttaham bil kadhibi, almuttaham bil kaza, wanda ake tuhumansa da abu kaza, ayi suka a kansa sai a kauda hadisin, kar a jingina wa manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. In an samu ruwaya ta zo wanda marwaicin akwai mutumin banza, sai a zo ayi suka a jikin shi dan a cire shi a cikin su. Wannan daidai ne. Sukan da da'in ko ba zagin shi akai ba, ko yana mace ko yana raye. Wannan ka a musulunci mun riga mun san wannan, ba irin zagin da kai kai ba, ba irin wannan ba ne. Duk duniya kowa ya ji ba irin zagin da Baffa Hotoro yake yi ba ne. Wannan ta'addanci kai ka gyara da'awarka. Malam ya ce ahya wa amwatan, ahya'an wa amwatan, wanda zaka kawo gyaran nasu kai suka akai, wanda suke raye da wanda suke raye da wanda suka mutu, duk ya halatta. Li ijma'il ulama, dan ijma'in malamai ala jawazi zalika, akan halaccin haka. In shine sai ya ce to zagin ne ake nufi, to ba zagi ake nufi ba, kuskuren mutum ne, kuskuren mutum ne. Yanzu Malam Idris ai malami na ne, to amma yana da kurakurai, ban sha faɗa ba, ai na sha faɗa. Kafin ya rasu ma idan na fito da shi akan zagin shugabanni, na ce wannan ba da awon gaskiya ba ne, ko ban faɗa ba? Aka yi ta zagi na, ko ba haka ba ne? Fahimtansa daban, fahimta na daban. Akwai wajen da ko muka yi daidai, Allah ya ji kansa, Allah ya yafe masa. Wato na tuno da wasu abu ne hesi dinga ban dariya. Allah ya ba mu sa'a, Allah ya yafe musu. Ahya'an wa amwata, suna raye ko suna mace. In mutum yayi rubutu yayi kuskure ko yayi wa'azi yayi kuskure, ka fito ka ce wannan kuskure ne, saboda kar a kwaikwaya, kuma ka kawo da hujja. Wa zikiru masawi'il kuffar, da kuma ambatan wato mugan abubuwa na kafirai, wannan ya halatta. Wal fusaq, da kuma fasikai, li tahdhiri minhum, dan a gargadar. Kaji fasikai da kafirai ne, shaɗayar kowa fasiki ba ne ba kafiri ba ne, dan a gargadar da kowa.
Wannan ya halatta. A wattanfiri anhum, a ambato fasikai da kafirai dan a kori mutane a wajen. Qala Ibn al-Battal, Ibn Battal barka je ce sabbul amwat, shi zagin mamata, yujra majral ghiba, za a gudanar da shi ne magudanan ghiba. Ai an san ghiba, cin nama. Ai shi zagin mamata ya ce hukuncinsa daidai yake da giba, cin naman su, tunda ya mutu. Da haka ana gudanar da shi akan wannan matsayin ne. Fa in kana aglaba ahwalil mar'i alkhair wa qad takunu minhu falta fal igtiyabu lahu mamnu'un. Yace Ibnu Battal barkuji, idan ma mutum ya mutu sai aka samu ababen da yake yi mafi yawanci alkhairi ne, kuma a iya samun wasu abubuwa na alkhairin da za a iya waiwayan su, to ma ka yi cin namansa ka ambace shi da wani mummunan abu, wannan mamnu'un, an hana ka. Mewa kun fahimci wannan? Mamnu'un, wannan an hana ka, karka yi. Wa in kana fasikan, in ya kasance fasiki ne, mu'linan, wanda yake bayyana fasikancin shi, fala ghibata lahu, to wannan ba halatta, ba ma'ana ba giba ba ne in kayi. Wa kadhalika almayyit, haka kuma mamaci ma koda ka ambace shi wannan, in mutum yana da illan da yayi, to wannan kuma fasiki ne, to sai ka bayyana. Na ƙarshe, fa in lam takun maslaha, to bari ku ji ma asalin zancen. Fa in lam takun maslahatun min dhikril mayyit bima fihi min al masawi'i fal aula al kaffu. Shikenan. Yace in har babu fa maslaha wajen ma ka ambaci mutum ya mutu din da wasu kurakuran, babu ma maslaha, ba ta da amfani, abin da ya fi ma shine ka kame. Wallahi tallahi abin da malamai suka faɗa kenan. Fal aula al kaffu, abin da ya fi shine ka kame. To kai yanzu a daidai yanzu halin da ake ciki yanzu, idan yadda ka fito ka dinga cewa Sheikh Dahiru, bana son in maimaita, ka dinga zagin shi, ka dinga zagin shi da mugan maganganu, ina maslahan cikin shi? Na farko, me kake karantarwa? Na biyu, kai wakilin sunna ne a haka yadda aka san ka, wa kake wakilta? Mu dai baka wakiltar mu. Kuma me kake karantarwa? Kuma me saƙon da kake isarwa wa al'umma? Kuma rashin maslahan shine abin da muke ji maka tsoro, shine lokacin da wani ya zo a masallacin shi, wani dabba jaki ya zo ya zagi Malam Idris ran da ya mutu, ya ce mushe ko? To a lokacin da ya faɗi wannan abu, me ya faru a masallacin? Kusan kashe shi akai ko? Da ƙyar ya sha ko? To ai kaga ai bai da ilimin da'awa ne, bai da fiqhun da'awa, ko bai karanta balaga ba. Li kulli makanin maqal wa li kulli maqalin makan. Kowane lokaci da kowane waje da abin da ake faɗa da kuma lura da inda kake. Yanzu in a Kano suka yi gangami suka je masallacin shi ko suka je gidan shi suka kona, waye jawa kansa? Ba shi jawa kanshi ba? Kuma hakan da ya sa kansa a cikin danja, dan ba abin mamaki ba wasu su je suna neman rayuwarsa. Wa Allah zai tambaye ka kuma kai ka kashe kanka, domin wannan kai ka jawa kanka musiba. Domin Sheikh Tahir yana da above 10 million followers a duniya gabaki ɗaya, yana da mabiya fiye da miliyan 10 a duniya. Ba ta haka ba haka ba ne? Kuma duk inda ka je wannan abin da kake ji din yake cikin zuciyarsu. Su in yana da wani kuskure baka tsamar da su daga kuskuren ba, kai kawai zagin shi kai, suna kuma kaunan shi a cikin zuciyarsu. Baka san inda zaka je ba, ko a ƙasan nan ko a wani ƙasa, ka sa kanka a cikin danja. Ba haka ba ne? Ka sa kanka a cikin danja. A banza wani zai burma maka wuka, shi yana ga shahada ne. Wallahi wallahi ba ko mun ce ayi ba ne, kar kuma wani ya burma maka a ce ni na tura shi. Ah, to ai na taɓa rikici da wani boka a anguwan da na taso, na yi wa'azi akan bokanci, aka tambaye ni mai hukuncinsa, na ce ya halatta boka jinin shi, kuma ya halatta a fasa gidan shi. Daidai lokacin akwai ɗan yaranta kaɗan, daidai ban yi bayani, na ce hukuma ne ba fa. Gayu suka je suka wargaza gidan, aka cinna wuta, aka ce afa kalla ne ya ƙona. An gane? To kaga yanzu dole na ɗauki darasi, ai ba dan maimaita ba. Yawwa. Amma ai muna faɗan hatsarin da ke ciki ne, ko ba hatsari ba ne wannan? Ai ba da'awa ba ne, ba kuma gaskiya bace wannan, kuskure ne, kuskure ne.
Na zo ƙarshe. Don haka a nan ya ce fa in lam takun maslaha min dhikril mayyit bima fihi min al masawi, in har babu maslaha wajen ambatan mamata ma da mummunan aiki da ake ambata akan su, fal aula al kafu, abin da yafi shine a kame ai shiru. Wa salamatu la ya'diluha shay'un. Allahu akbar. Malamai su in ka ji mutum yana kira zuwa ga fada ko rashin zaman lafiya, ba musulmin kirki ba ne, dan iska ne. Gashi abin da malamai suka ce, wallahi zaman lafiya babu abin da ke daidai da ita ko me. Haka ne ko ba haka ba? Ba abin da ke daidai da zaman lafiya. Duk da'awa da zaka yi, in dai ba za ka kira zuwa ga zaman lafiya ba, to aikin banza kake yi. Allah ya sauƙaƙa. Shi yasa Dr. Zarban Algamidi, Allah ya ji kansa, da ya ja musalla sai juyo sai nasiha. Cikin nasiha sa da yake sai karanta wal asr innal insana lafi khusr illa alladhina amanu wa amilu salihati wa tawasaw bil haqqi wa tawasaw bis sabri. Sai ya ce to fa kar fa ka yarda ka je ka ɓallo fitina, kai da kanka kai ka ja fitinan, kuma a zo a fitine ka, a maka shegen duka, a maka kaza, a maka kaza, daga baya ka zo ka ce ai dama Allah ya faɗa da a yi maka wannan akan aikinka na addini na da'awa. Ya ce wallahi tallahi ba ta da alaƙa da wannan ayan, ba ta da alaƙa da wannan sura kwata-kwata, kai ka jawa kanka musiba. Yanzu akwai abin da kai da ka faɗa, kai mai da'awa, kai ka san hauka ka faɗa, kuma kai ka san baka kira zaman lafiya ba, ko baka karantar da alheri ba, sai musiba ta same ka akan wannan, kai ka san kai ka jawa kanka. Ba haka ba ne? Yanzu ni da na dinga wasu kalamai muga akan gwamnatin jihar Bauchi, aka je aka kai ni aka tsare ni, dan Allah da na gano, ko ba haka ba ne? Motoci guda nawa aka turo min? Ni fa babban kamu aka min, commissioner of police gaba ɗaya aka tura ya zo da farin moto, aka zo aka ɗauke ni aka tafi da ni, saboda na yi manyan maganganu. Ko ba haka ba ne? A kurkuku ma ana cewa wannan fa ai hankali da shi, ajiyan gwamna ne. To ka gani, yanzu ka gani na jawa kaina. Da'awa ne ta ja min? Ai ba da'awan gaskiya ba ne, kuskure ne. Ba dole ka nemi fita ba. Yanzu ka je ka mutu a wannan, dan Allah me zaka ce wa Allah? Ai kai kuskure, ko ba haka ba? Wanda ya ce daidai ne je yi ta yi. Ai a duniya, a duniyan Dutsen Tanshi ba a yi kaman Afakallah ba, kuma ba da a yi ba. In wani ya isa ya fito ya yi. Ni kan ma ba da kafa na je ba, shi kan malam ai tserewa yayi, ni kuma na je. Da dai huɗu ban ina karasa nace gashi na almajiri, nace Jamilu tashi ka kai ni. Ni kuma na san tsare ni da ai, na aje mu, ina da mashin ina da moto, nace a aje mashin a aje moto. Shi bai gane ba, ni na san ina je ba dan dawo ba, saboda in da ai belin kai ai belin mashin ko moto, ai beli na ni kadai. To Allah ya ba mu sa'a. To ya ce dan haka a nan ya ce abin da yafi in babu alheri ayi shiru. Wasalamatu la yu'diluha shay'un, shi zaman lafiya ba abin da yake daidai da shi. Wa ma ahsanu ma qala Shaukani, me abin da yafi kyawu ma cikin abin da Imam Shaukani ya faɗa, alaihi rahma, rahman Allah ya tabbata a gare shi. Wa ibaratuhu, ma'anan sa ya ce wal mutaharri li dinihi fi ishtigalihi bi uyubi nafsihi ma yashghaluhu an nashri mathalib al amwat. Yace wallahi wanda yake kulawa da mutuncin shi da addinin shi, yana kulawa da kansa da laifin kansa, in kana da aibi ka damu da aibin kanka. Yace wallahi ba zai je yana ɓata lokaci wajen neman aibin wasu mamata ba ma. Ka kula da damuwan kanka, kar ka damu da damuwan wasu. Shi yasa wani mawaƙi ke cewa yara nafsahu bizammi aula li annaha ala almajd lam tal'aq min as-sabri wal ala. Shi kullum mutumin kirki ya dinga neman zargin kansa, ya zargi kansa, shi yafi kar ya dinga ƙoƙarin neman wasu. Ya'uddu jami'an nasi maulan li annahum ala ma qadahu Allah yujruna af'ula. Kullum ka dinga ganin mutane kai ne mai kuskuren, su ne suka yi daidai. Kar ka dinga ganin mutane su suka yi ta kuskure, kai ta neman aibin mutane suna raye ko suna mace, wannan haramun ne. An fahimta? Wa sabbi man la yadri, da kuma zagin wanda bai sani ba.
Kaifa halu, ka ta zagin wanda baka san kaifa haluhu inda bari'il bariyat, kana ta zagin wanda baka san yaya halinsa a wajen Allah madaukakin sarki ba. Ba abin mamaki ba yanzu wanda kake ta zagin sai Allah yana ta murna da haɗuwa da shi, kai kuma kanan kana ta zagin shi, tunda aljannan ba na kowa ba ne, ba na ubanka ba ne, ba na uwarka ba ne, kuma kai kiɗin ba ta hannunka, kuma kai ba kai kake ba da umarni ba, ba kuma kai ne yellow fever a lahira wannan su wuce wannan su wuce, balle ka hana shi wucewa ba. Allah ya sauƙaƙa. Da haka kaga wannan zagin bai da kyau. Gashi abin da yake faɗa, ga abin da malamai suke faɗa, duk dai ka haɗa maganganun gashi nan ya ka gane fassarar da Baffa Hotoro yi na dabbanci ne. Wasabbi man la yadri, da zagin wanda baka sani ba, kaifa haluhu inda Allah, yaya halinsa a wajen Allah, bari'il bariyat, wanda yake makagin dukkan halittu. Wala raiba, babu kokonto, babu shakka, anna tamzika arada man qaddama ala ma qaddama wa jatha baina yaday man huwa bima tukinnuhu dhama'ir a'lamu bima ma'a adami ma yahmiluhu ala dhalika. Mala ya ce lalle babu kokonto shiga ka dinga kekketa mutuncin masu mutunci waɗanda sun riga sun gabatar da abin da suka gabatar na aikinsu a duniya, kuma sun je sun gurfana gaban ubangijinsu, wanda duk abin da ke cikin zukatanmu baya ɓuya, ya san halayenmu, ya san zukatanmu, ya kuma fi kowa sanin abin da muke ɗauke da shi na daidai ko abin da yake akasin haka da makamantan wannan. Ya ce ka je kana zagin wannan wanda ya mutu, ka baka san alaƙarsa da Allah ba. Ta iya yiwuwa duk abin da ya zo mutuwan Allah ya ce to na shigar da kai aljanna, duk na yafe maka, ko ya yi wani abin da ya kamata Allah ya yafe masa, ko shi da kansa ya nemi Allah ya gafarta masa akan kurakuransa, kai kuma kai ka zo kana zagin sa, baka san alaƙansa da Allah ba. Gashi mala yake cewa ahmuqatun, wannan cikakken wauta ne, la taqa'u, ba za ta taɓa afkuwa cikin hankali, wato na mai hankali ya dinga irin wannan ba. Maganganu ne masu yawa, za mu takaita haka saboda mun zo wajen da ya kamata a ɗan fahimta. Ku kalli maganan da Imamu Shaukani ya faɗa, ya ce lalle akwai wauta kuma babu maslaha cikin zagin, sannan akwai wauta baka san alaƙar mutum da halinsa tsakanin shi da Allah ba. Wadda shi Sheikh Tahir ɗin nan labarin da muke ji, sai dai ka bashi da tsantsan fahimtarsa daban. Na farko yana da kyakkyawan hali, ni na sani lokacin da na je muka gaisa da shi, aka ce ga afa kalla, lokacin da na je da kuma lokacin da na sake koma aka shigar da ni, wucewa ma na zo dan yi, sai na je aka shigar da ni, aka ce ga nan, ya riƙe hannu ya ce a ci gaba da san manzon Allah, a kula, a ci gaba da yin abu don Allah, da wasiyar da yake kalma mai daɗi, a ci gaba da yin abu don Allah, a karantar da mutane san Allah, san manzon Allah, a kula da Allah. Wannan magana ne mai kyau. Kuma duk abin da yake yana son Allah, yana kuma son manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Kuma ko nasiha zai yi wa yaransa, zai dai ce musu kun manta Allah ya ce kaza, da aya yake musu nasiha. Kuma duk abin da za a yi, Sheikh Dahiru wallahi ya karantar da Qur'anin da kai baka taɓa karantarwa ba. Kuma duk abin da za a yi, Sheikh Dahiru ya musuluntar da adadi da in an ce da a dawo da shi duniya ya faɗi adadin da ya musuluntar da su, wallahi bai sani ba. Kuma Sheikh Dahiru ya yi iya ƙoƙarinsa Fulanin nan ba a mai da su Kirista ba, da baki kawai daga gida in ya sake saƙo sun ji kawai sun sami ina wa a tsana. Ko kana da labarin wuraren da aka je aka mai da ƙauye sun zama kafirai? Sheikh Dahiru kawai ya tura da saƙo, saƙonsa kawai aka tura, aka ji muryarsa, suka dawo suka sake kafircin, suka riƙe musuluncinsu. Da Fulatanci ya musu da'awa. Ya saye wurare, ya je ya ajiye almajirai suna ta karatu. Wannan kawai abubuwan da ya dinga yi din, ka gaya mun mu a cikin malaman mu na ahlus sunna wa suka yi kaman wannan? In da faɗi gaskiya, Sheikh Sama'il Idris ya yi aiki na gaskiya. Su Balalau ma yanzu suna ta aikin su na gaskiya, su abin nan Jingir ma suna aikin su na gaskiya, kowa yana yi. Amma na rantse ban san wanda ya gina wurare je ajiye almajirai suke karatun Alkur'ani ba. Kai baka san Alkur'ani? Ni ina so, kai kana so, mun haɗu da su a wajen Qur'ani. So da haka gaskiyar magana, mu dinga lura da aikin alkhairin mutum, kar mu dinga ambatan mummuna. Kuma wallahi kai kaga ƙarshen sa, in kai wata he, in kai wasa kai he ka mutu da haushin kare. To shi ne ba abin mamaki ba, kai kana ta zagin wani, ƙarshen sa ka gani. Ba ka ga ƙarshen sa ba? Wallahi tallahi akwai wanda in kai wasa sai an zo ana maka fatan ka zama kusa kusa da nashin ma, wallahi ka rasa. To kun ga mummunan abu ne.
Allah ya shiryar da mu, Allah ya gyara halayenmu, Allah ya ɗaura mu akan turba mai kyau. Su kuma wa'yancan masu da'awan sunna suna fatattaka sunna, muna roƙon Allah ya shiryar da su, Allah ya gyara su. Kuma ni ina addu'a wa Sheikh Tahir, lokacin da nake kurkuku shi ya kira gwamna ya ce a sake ni. Allah ya saka da alheri, ko ba amin ba? Yawwa. Kuma sannan ya tura da abinci, ba a san adadin shi ba, da wanda suka ci da wanda, amma dai an kakkatse dai an dai kai. Kuma sannan ya tura da kuɗi a kai, na kuma yi godiya, amma na bar sadaka ma wanda suka kawo. Amma ni ban ce bata dai iso bane, ina nufin ba kuma ina nufin yanzu ina kwaramta iso bane, a'a. An gane wannan? Wannan alheri ne ai. Aqidar mu ɗaya da shi ne? Ai ba aqidar mu ɗaya da shi bane. Kuma shi ya zauna lafiya da kakanuna. Kakana shine baba ƙarami. Duk garin nan kowa ya san kakana malamin zaure ne. Haka ne? Da haka sun zauna lafiya tare da su, da su baban inna. Da haka ya ce ni jikan shi ne, kuma ni jikan shi ne. Ina fata mun fahimta. To don haka a nan mun gode wa Allah, kuma Allah ya ji kanshi, Allah ya saka mishi da alkhairi. Wallahi addu'an da muke yi kenan ga baki ɗaya. Kuma ku yaƙuri da muka ja lokaci, sako ce wadda inda na sani ma tun ƙarfe 11 da na fito. Kuma da na fito ƙarfe 11 ma halahi kasa an karasa, da akwai hujjojin da yawa. To Allah ya ba mu sa, Allah ya shiryar da mu, Allah ya daura mu akan tsari mai kyau, Allah kuma ya yafe mana. Wa qulu qawli hadha wa astaghfirullah li wa lakum min kulli dhanbin fastaghfiruhu innahu huwal ghafurur rahim. Zama na farko ne. To ai salatin annabi ko da a tsaye. Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid. Wa qumu ila salatikum yarhamukumullah.